الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 15 ne ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 5 shekara 2024, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Tambihu Ulil Albab na shehun malami Malam Habib, wato Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril Azzamfari. A kafin mu shiga cikin bayani, kamar yadda aka sani, daga watan Zulqa'ada ɗin nan, watan da zai biyo na shine watan Zulhijja, za a shiga kuma maganganun aikin hajji, wanda yanzu ma an riga an fara ɗin. A kamar yadda aka sani, ƙungiyar Izala tana neman fatu na layya kowace shekara, an gane? So mu muna ba mutane shawara, a mu dai wanda muke da iko a kansu, mu tun daga kanmu, cewa yadda Izala ta nema ɗin cewa a dinga kai mata fatar. So muna ba da shawara mutane, lokaci ya yi, mana tunatar da su da Allah, duk wanda ya yi layya ya zama yana daga cikin abin da zai iya sacrificing ya bayar da shi. Maganan ya za a yi, me za a yi, wannan bai shafe ka ba, babu ruwanka. Ina fata an fahimta. Saboda haka da Allah muna kira ga mutane, a duk wanda ya yi layya, kamar yadda ita ƙungiyar Izala ta nema a miƙa wannan fatun layya ɗin zuwa gare ta, to muna wannan kiran, lokaci yayi, kuma muna tunatar da mutane. Na fara ne da wuri saboda kada ma ba mamaki lokaci ya zo sanda ya kamata in yi maganan, ko bana nan, ko wani uzuri, ko kuma na manta. Saboda ka in na sake samun wata munasabar ma zan sake yi. Wannan shine. Da haka yanzu mu tafi littafi, majalisi na 13 ko. Wa min aqaidihi al-kufriyya, daga cikin aqidun da ake tuhumar Shehu Tijjani da su na kafirci, in ji Malam Habibu, ya ƙula Abul Abbas Ahmad Tijani, Abul Abbas Ahmad Tijani ya faɗa, ƙala Ibn al-Arabi al-Hatimi, in kad sun ce a Shekul Akbaru, in kana karatun Jawahirul Ma'ani kada an ce a Shekul Akbaru, to Ibn al-Arabi kenan. Yawwa, hina laqiya sayyidina Haruna alaihi salam, lokacin da ya haɗu da Annaba Haruna. So kakku ɗauka cewa wai su ‘yan Tijjani a aƙidinsu wai annaba kaɗai ake gani. A'a, duk annabawa ma ana haɗuwa da su. Yanzu yau muna wata rana? A'a, yau muna da ran Juma'a. Alhamis tun da rana ta faɗi babu Alhamis, mun shiga daren me. Gobe idan gari ya waye muna ranar Juma'a, da rana ta faɗi ita ma Juma'a babu ita, an shiga daren Asabar ko. To a yau daren Juma'an nan Annabi zai yi karatu a wani guri, sai dai in baka san ina ake yin karatun ba. Da haka sun ce karatun littafi tsohon karatu ne, haka suka faɗa. Kuma wanda ya faɗi wannan karatu a nan garin yake, Shehu Mansur ne, gashi nan shi ya faɗa, ya ce duk abin da ke cikin littafi na karatu tsohon karatu ne. Saboda haka kullum Annabi yana sabon karatu, ana samun wannan karatun kuma ta hanyar kashafi da zauƙi, haka ya faɗa. Yawa muna nan da muryarsa, haka ya faɗa. Saboda haka karatun littattafai ya ce wannan tsohon karatu ne, amma yau ɗin nan Annabi zai sabon karatu, haka ya faɗa. To kaga ya za a yi?
Har sai da ta kai suna iya ce maka hadisin da malamai suka bi ƙa'ida ta isnadi suka ce ya inganta, to kana iya haɗuwa da annabi ya ce maka wannan hadisin bai inganta ba. Ko wanda bai inganta ba, kana iya haɗuwa da annabi yanzu ya ce maka yayi mai ya inganta. Nan na kunna muku sautin wani ɗan gidan shehi daga cikin shehunan ƙasar nan, ya ce akwai wani malami daga cikin malamai, in yana karatu a majalisi, ko mantawa ya sai dai ya waiga ma'aiki yana gurin, sai ya kuskus da ma'aiki, sai ma'aiki ya faɗa mai, sai dawo ya ci gaba da karatu. Ko ba nan na kunna muku murya ba? Shi yasa zan samu lokaci zan yi karatu mai takin sai bango ya tsage. Yau akwai ƙofar da muka riga muka buɗe ne, shi yasa har mutanen nan ma suka samu bakin magana. Yanzu ba ku ga matsalar iyayen ma'aiki ba, da yawa sun dawo bayan ta sun raɓe a lokacin da ba su da abin da za su yi, za su faɗa. To inda ba dan an samu wasu sun shagaltu da wannan matsalar ba, da sunan cewa su babu ruwan su, ga hadisi ya yi ya inganta. Abin mamaki sai ka ji wai mutum yana cewa wai ba to ko ƙur'ani ma maganan Allah ana mata tawili inda dalilin da za a yi mata tawili, ballantana maganan manzan Allah. Ga hadisi nan a Bukhari, annabi wani gida ije iga fatanya a gidan, sai annabi ya ce to duk gidan da wannan ta shiga kaskanci ya shiga gidan fatanya. To shikenan a bar hadisin a haka, a fassara shi a haka, kuma ka je ƙauye kai wa'azi da shi a haka. Duk gidan da ka shiga kaga fatanya a gidan, ka ce to annabi ya ce a faɗa muku kaskanci ya riga ya shigo gidan nan sai yadda hali. Ko kuwa in tawili iri biyu ne, akwai tawilin da yake maqbul, akwai gairu maqbul. Idan tawili yana da ƙarinar da za a yi shi, shari'a bata hana ba. Wannan dalilin da yasa kaga Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa cikin suratul Isra'i da ya ce man kana fi hadhihi dunya a'ama, duk wanda ya zama makaho ne a duniya, Allah sai ya ce fa huwa fil akhirati me a lahira me. Asali wannan nassin a zahirin shi ya za mu ɗauke shi? Duk wanda muka gan shi bai gani a duniya, to dole mu ɗauka cewa a lahira bai gani. Me dalilin da ya sa a nan gurin ba za mu fassara shi da makaho na ganin ido ba? Za a yi tawili saboda akwai dalilin da zai sa a yi tawilin kuma ya zama karɓaɓɓe a shari'a. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawmal qiyamati me qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu me. Kaga zai ce dan me zaka tayar da ni makaho, kaga da duniya ina me. Allah zai ce kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha aw adanun yasma'una biha. Allah sai ce fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati. To da wayannan ayoyin guda biyu dole wannan nassin sai an yi tawilin shi kuma zai zama karɓaɓɓe dan akwai dalilin da yake goyon bayan haka a shari'a. To in tawili akwai dalilin da zai sa ya zama karɓaɓɓe, ana karɓarsa. Bal ma hasali a istilahin magabata a da in sun ce tawili suna nufin fassara abu fa. Shi yasa akan wannan ne al-Imam Ibn Jarir Tabari ya rubuta tafsirinsa Jami'ul Bayani an ta'awil ayil Qur'an. Shi yasa idan ya zo yana magana zaka bai cewa wa zakara ahlut tafsiri, sai dai ya ce wa zakara ahlut ta'wili. In ya kawo maganganun da malamai suka yi saɓani akai, sai ya ce wa aula bis sawabi fi ta'wili qawlu man qala kaza wa kaza wa kaza. Abin da yafi daidai wajen fassarar da malamai suka yi a cikin magana, sai ce zancen wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Wannan matsalar ta kai ga za ku ga har kiristoci ma an ba su dama suna da bakin magana a kanta, saboda wasu sun zo sun dage, har ma wasu na ganin cewa wai inda Allah subhanahu wata'ala bai kai iyayen ma'aiki wuta ba, wai yin haka shine cikar kamalar adalcin Allah, wai shi ke nuna Allah ya zama adili da ya haka. To kaga bayan da za a yi so maganan cewa wai ba a tawili maganar banza ce. Ana magan tawilin maganar Allah sannan ana tawa, amma tawilin da yake akwai ƙarinar da zai sa a yi me a yi shi. An gane? In an ce ba a yi, yanzu hadisin wali man adali me faqad azantuhu me Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta mi uhibbahu, fa idza ahabbtuhu, idan na so shi. Mai hadisin ya ce zan zama jin da yake ji da shi. Idan muka ɗauki hadisin a zahirin shi, ba za a yi tawili ba. Ya ma'ana zai zama? Kaga kuntu sam'ahu alladhi me, zan zama jin da yake ji da shi, wa basaruhu alladhi me. Mu ɗauki hadisin a zahirin shi, wanda suka ce ba za a yi tawili ba. Eh, saboda haka ana tawili inda ƙarina ta me, ta tawili. Tawili fasidi ne, malamai ba su yadda da shi ba. An gane? Shine ba za a yadda da shi ba. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi wa rijluhu allati yamshi biha wa yaduhu alladhi yabtishu biha. Kaga wannan da yake nuna maka cewa su ma ai wanda suka ɗauki hadisin suka fassara shi yadda yake na cikin dalilin su na cewa ana zama Allah ne. Ba kuma yadda za ka yi a kauce ma haka, dole sai dai a yi masa tawilin cewa kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, shine in ka zama jin da Allah ke ji da shi, ma'anarsa shine ba za ka ji wani abu ba sai abin da Allah ya yadda a ji shi za ka ji. In ka mai wannan fasaran, ka yi tawili ko ba kai ba? Ka yi. In wa basaruhu alladhi yabsuru bihi, ka zama ganin da Allah subhanahu wata'ala yake gani da shi, ta yadda ba za ka yadda ka ga wani abu sai abin da Allah ya yi ya yadda a gani. Kana yin wannan fassarar, to dole tawili kai. Kana kuma barin hadisin a doron ma'anarsa, kuma ɓanna za ka yi. Wannan shine abin da yake wa tabbatacce. Wadda haka abin yana da ban mamaki ƙwarar gasken gaske. To yanzu kun ga sunan gurin sun ce mai qala ibn al-arabi al-hatim hina laqiya sayyidina Haruna alaihi salam, wai sun haɗu da Annabi Haruna. Kai ka ji dan Allah. Ibn al-Arabi, kamar yadda za ku gani, an haife fa 650 ko 550, ya rasu 600 da nawa? Ya rasu 668. Amma wai sun haɗu da Annabi Haruna. Ya ce ƙultu lahu, sai na ce, ya nabiyallahi, ya annabin Allah, fala tushmit biyal a'ada, kakkasa maƙiya su yi dariya a kaina. Ko al'arab, wanda mun san siyaƙin dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan magana. Annabi Musa ya tafi miƙati, kafin ya je ya dawo, mutanensa suka saki bautar Allah subhanahu wata'ala, aka koma bautar ɗan maraƙi. Yana can Allah subhanahu wata'ala ya tambayi Annabi Musa, ya ce masa, wa ma'a ajalaka an qaumika ya Musa? Me yasa kai gaugawa ka baro mutanenka? Qala, sai ya ce, hum ula'i ala asari, ai Allah, na riga na baro su suna kan tafarkin ka, wa aljiltu ilayka rabbi litarda. Allah, na yau gaugawa na taho wajen ka dan ka yadda da su. Qala, Allah ya ce, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Ai bayan ka riga ka to mun jarrabi mutanenka, Samiri ya riga ya batar da su. Shi yasa in na samu lokaci zan yi huɗu kulakta a wasu gurare. Dole fa Allah ya tsaya a matsayinsa na Allah, bayi su tsaya a matsayinsa nawa. Ba za ka yi mamaki ba Samiri ya taso ƙarƙashin Annabi Musa amma ya lalace, Annabi Musa ya taso ƙarƙashin Fir'auna kuma ya zama annabin Allah. Wake da wannan ikon? To za akwai waɗanda nuna ma Allah subhanahu wata'ala suke cewa shi kansa Allah da zai yi hukunci akan abu kaza fa bai isa ba, wanda duk mutanen duniya har da annabawan da kowa, da Allah zai kwashe su ya zuba wuta, ba wanda ya sai tambayi Allah dan me. Kuma wallahi abu bai zalunci ba, dan halittar tawaye tashi ce. Eh, ke yasa na faɗa muku na ce dalilin fa da yasa da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wanda suka ce Annabi Isa dan Maryam kafirai ne. Allah ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an, waye ya mallaki wani abu a gurin Allah, in arada an yi hulikal masiha ibn Maryam wa ummuhu, in Allah yana nufin ya hallaka Annabi Isa dan Maryam da mahaifiyar tasa, ya ce wa man fil ardi jami'a, da duk wanda ke bayan ƙasa, in Allah ya ce ga matakin da zai ɗauka kansu, waye isa ya tsina na wani abu?
Shi yasa sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, walillahi mulku samawati wa ma bainahuma, sai ya ce yakhluqu ma yasha'u. Mulkin sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi yasa yana halitta abin da ya ga dama. Allah yana da iko akan kowane irin abu. To shi yasa ga Samiri nan, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Faraja Musa ila qaumihi, ya dawo wajen mutanensa ya shiga bakin ciki da fushi mai tashin hankali. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana? Yace mutane, dan Allah ashe ban muku alƙawari mai kyau fa afatala alaikum al-ahadu? Yanzu lokaci yayi tsawo ne. Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi? Ko kuna so fushin Allah ya sauka akan ku ne, shi yasa kuka saba alƙawari na? A cikin Suratul A'raf Allah sai ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa. Lokacin da ya dawo yana mai tsananin fashi da baƙin ciki, ya ce bi isa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka wakilce ni, kuka khalifance ni da shi bayana. Ya ce musu a ajiltum amra rabbikum? Yanzu kun yi gaugawa akan al'amarin Ubangijinku ne. Wa alqal alwaha, allunan attaura da ije ya karɓo daga wajen Allah, saboda ya shiga cikin fushi da tashin hankali. Ka bar mutane akan tauhidi, kafin ka je ka dawo wani ya juya su ya mai da su kan shirka. Ya yi jifa da allunan attaura. Wa aka da bi ra'asi akhihi yajruhu ilayhi, ya kama kan dan uwansa yana jansa zuwa gare shi. Ku duba, shi yasa zaka ga ba mu cika saurin isdarin fatawa ba cewa wani kafiri ne. Yanzu nan gurin inda za a tambaye ka a ce mai hukuncin wanda ya ɗauki littafin Allah ya jifa da shi, me za ka ce? Eh, kafiri ne ko? To ga nan Musa ya dawo daga miƙati da nassin Qur'ani, wa alqal alwaha, allunan attaura da ikarɓo daga gurin Allah ya jifa da su. Sannan ga kuma ɗan uwansa ya kama shi yana da shi ta can cikin suratu ɗaya ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kakka kama gemuna ko kaina, inni khashitu an taqula farrakta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Yace ban ɗauki mataki ba ne saboda kada a samu matsala kafin ka je ka dawo ka ce ni ne na raba al'umma, shi yasa na zira musu ido. Eh, amma tsananin fushin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar cewa Annabi Musa ya yi, kuma fushin ba dan shi ba, dan an shiga alfarmarwa Allah. Wannan yasa kaga duk duniya ba wani malami da ya taba cewa Annabi Musa ya ba daidai ba, saboda fushin ba a kankin kansa i ba, kuma Allah ne ya ce gadbana asifa. To lokacin ne yake cewa qala yabna um innal qawma stad'afuni wa kadu yaqtulunani, mutanen nan sun raunana ni, kai sun mayi kusa su kashe ni. Fala tushmit bi al'ada, da ka kaka sa makiyasi mana dariya. Ni nan kafin ka dawo na samu matsala da su, kuma yanzu da ka dawo su ga kuma da ni da kai ana ɗauki ba daɗi, ai sai ai mana dariya. Sannan wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kuma kakka sanya ni tare da mutane wa azzalimi. To lokacin ne Annabi Musa ya ce qala rabbi ghfirli wa li akhi, Allah ka gafarta min ni da ɗan uwana. Sannan wa adkhilna bi fi rahmatika wa anta arhamur rahimin, Allah ka shigar da mu cikin rahamaka, kai mai rahama ne, kai mai jin kai ne. Sannan Allah ya ce innal ladina takadul ijla, wanda suka bauta wa dan maraƙin nan, sayanaluhum gadabun min rabbihim wa adillatun fil hayatid dunya. Wallahi wani fushi da kaskanci sai ya same su tun a wannan rayuwar ta duniya. Wa kadhalika najzil muftari, haka muke saka mu waɗanda suka kirkiri ƙarya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce walladina amilu sayyi'ati, wanda suka aikata mummunan aiki, thumma tabu min ba'daha wa amanu inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da magana. Da haka kun ga an kawo kissar a nan cikin Suratul A'raf da kuma suratu ainihin wato Daha. Shi Samiri kaga daga ƙarshe da aka zo aka ce masa qala fa ma khatabuka ya Samiri? Ah, to kai Samiri ya aka haka ne? Qala sai ya ce basurtu bima lam yabsuru bihi, Ni na ga abin da ba su gani ba ne. Faqabattu qabadatan min asarir rasuli fa nabastuha wa kadhalika sawwalat nafsi. Bayan ya ce wani mala'ika ne daga cikin manzanni, daga nan isa mu wannan hasken kai, ya ce kai haka dai kawai na gani ya kamata a yi, ma na zo na tsara na ce a haka ne. To lokacin ne annan Musa ya ce qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Sannan wanzur ila ilahika alladhi balta alaihi akifa. Kalli dan marakin da kuka ɗauki lokaci kuna bauta mai, lanuharriqannahu, wallahi sai na sa an ƙone shi, summa lanansifannahu, sannan sai na sa an sheƙe shi fil yammi nasfa, a cikin teku sheƙewa. Da haka da Allah ya gama dama ajandar kenan, sai ya ce inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna zikra. To nan gurin, to wai lokacin da suka haɗu, qultu lahu, sai ya nabi Allah, qawluhu fala tushmit bi al'ada. Wai sai Ibnu Arabi ya ce masa a lokacin da kake cewa Annabi Musa kada ka sa makiyasi mana dariya, aina al'adu alladhi tushuri ilayhi, wani makiyi ne kake nuni gare shi zai mana dariya? Wa hal thamma shay'un kharijun anillahi ta'ala, akwai wani abu ne wanda ya fita daga Allah? Aw kama qala lahu, ko kamar yadda ya ce masa wa anna ma'ashar al'arifina, mu taron arifai. Kaga kalman al'arifu ismul fa'il ne na Arafa ya arifu. Al'arif kai wanda ya san abu. Alladhina atainahumul kitaba ya arifunahu kama ya arifuna. Amma in suka ce arifi, to yana da wata martaba ta ilimi da suke bashi a gurinsu. To mu taron arifai nara kulla shay'in huwa Allah, mu muna ganin kowane irin abu ba shine Allah din. Fa kaifa yutasawwaru an yakuna aduwan? To ya kuma ɗaya ɓangaren za a ce maki wannan maso bayan muna ganin duk ɗaya ne? Qala lahu sayyiduna Haruna alaihi salam, sai Annabi Haruna ya ce masa ma tarawnahu kadhalika huwa Allah fi nafsi al-amri. Abinda kuke ganin sa haka to shine dai Allah ɗin a daidai lokacin kuma. Yaqsid Ibnu Arabi bidhalika, abin da Ibnu Arabi ke nufi, anna Haruna alaihi salam aqarra bi wahdatil wujudi, yana nufin wai sanda suka haɗu da Annabi Haruna, wannan aqida ta wahdatul wujud, to shi ma Annabi Haruna ya tabbatar da ita. Kaga in ya tabbatar da ita, maganan a ce wannan masoyin Allah ne, wannan makiyin Allah ne, yayin da komai Allah ne, to ai bata mata so ba. Eh, sai yake cewa kullu ma tarawnahu huwa Allah, duk abin da kuke ganin sa Allah ne. Qala Ibn Arabi lahu li Haruna la huna yuridu Ibn Arabi an yunkira ƙauna kullu shay'in huwa Allah. Sai yake cewa qala Ibn Arabi lahu, Ibn Arabi ya ce li Harun, la a'a, huna yuridu, nan yana nufin Ibn Arabi an yunkira ƙauna kullu shay'in huwa Allah, yayi inkarin kasancewa kowane irin abu shine Allah. Liyasma ma yaquluhu Haruna alaihi salam ala man yunkiru. Yayi haka ne dan ya ji mai Annabi Haruna zai faɗa akan wanda zai inkarin wannan. Qala lahu Haruna alaihi salam fataka min Allah bi qadri ma fataka min ma'rifati zalika. Ya kubuce maka dangane da Allah gwargwadon abin da ya kubuce maka dangane da sanin haka. Ai man lam ya'rif anna kulla shay'in huwa Allah, duk wanda bai san cewa kowane abu Allah ba ne, to fatahu ma'rifatullahi, to sanin Allah yayi mai ya kubuce masa. Ai la ya'rifu Allah ala haddi za'amihim, bai san Allah ba akan me. Satin da ya wuce ai mun zo da tafsirin Shehu Ibrahim ya sa nan gurin, ai mun karanta muku, ya ce tauhidin nan ya kasu gida uku. Akwai na gama garin mutane, da haka duk wanda yake da aƙidar ma'anar la ilaha illallah a gurinsa ba abun bauta da gaskiya sai wa, to wannan tauhidi ne gama na gama gari, kana matakin la ilaha illa huwa ne. Akwai mataki na la ilaha illa anta, sannan akwai mataki na la ilaha illa ana. Wannan shine tauhidin waɗanda suka yi wusuli. Kuma na faɗa na ce gashi cikin Suratul Ankabuti ƙarƙashin inna aqimis salata, wato inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi. Mun ce ya ce za ka yi zikiri, kai zikiri, kai zikiri. Akwai matakin da za a kai na zikiri da kai mai zikirin da Allah da ake wa zikirin Da zikirin duk ku zama ɗaya. Sai muka ce muna buƙatar ƙarin bayani, ba mu gane ba. Shi yasa wanda suke karanta Jawahirul Ma'ani da diwani da sauran littattafai, su Kashiful Ilbas, su Jawahirul Rasail, Allah ya saka musu da alkhairi. Karatu ne, bincike ne. Amma wallahi mutanen nan, in kana so ka gajiyar da su, dawo tafsirin shi Ibrahim. To da shi ba wanda ya sai maka wayo ya ce maka ai littafi ne na sufanci, ba kowa ke ganewa ba. Tafsiri yayi, kuma akwai rubutu, sannan akwai muryarsa. Ƙarya ne ka zo kana tafsiri ana sawa a gidan rediyo ka ce wai baka yi dan kowa ya gane ba, ka ce wai wani karatu ne da yake ɓance wasu mutane, kuma a gidan rediyo ake sawa. To yayi tafsirin nan da sauti, an saka a gidan rediyo. Eh, to ya wani zai zo ya ce kuma ba haka ake nufi ba? To a tafsiri ya faɗa, kuma ya yi maganan nan tafi guri 15 a tafsirin shi, yana tabbatar da cewa eh, lallai haka abin yake. To ya za a yi? Eh, yasa na faɗa muku, na ce tun da nake karantuwa in ce an faɗa a tafsiri, ba wanda ya taɓa gangancin cewa to ai ba a gane larabcin ba ne, ai an ja bakin ma ba daidai ba, ba za a zo a yi gyara babu. A gani? To shi kuma Jawahirul Ma'ani sai a hankali. Jawahirul Ma'ani ba sai a hankali. Saboda haka nan ana karatu, banda abin da malam ya kawo, za a mu dinga kaiwa gaba gaba. Haka zan dinga kinkimo Jawahirul Ma'anin nan, shi ma muna karantuwa daga ciki. Yawa, ka gani, ga abin da aka faɗa a ciki, ga abin da aka faɗa a ciki. To wannan magana ta zo cikin wannan littafin Ad-Darar Al-Jami'u Lidarar Al-Ulum Al-Fa'ida min Bahar Al-Qutb Al-Maktum. Dan haka za ku ga a nan ƙasa da ya kawo ya ce mai al-maraji'u sabiqa nafsul ajza'i was safaha, sannan warada fi tanbih ulil albab a juz'i na 1. Za ku gani Ibnu Arabi wulida sana, an haife shi 560, wa mata, ya rasu 638 alhijri. Kaifa yutasawwaru annahu laqiya nabiyallahi Haruna alayhi salam? Dan Allah, yanzu ba ku ga ana ta wannan yaron ko alhaji wane ne suke ce da yake ta taɓar gazan nan ba, wai sai a so sai a ce hauka ne. Ni ko abin da nake nuna mutane ba fa hauka ba ne, a fa littafi suke karantuwa ba. Da tun ana rigima ana cewa wane ya sauke Ƙur'ani a kwana kaza, sai ga wannan Harisan na Jos ya zo yana ba da labari wai akwai wata waliya sunanta Nafisatu Saliha. Wai ita Nafisatu Saliha da daddare wai takan yi raka'a ya fi 600. Nafisatu Saliha wai da ta mutu aka zo za a binne ta a kabari, ina ɗan gab ɗin da ake samu kafin a haƙa kabari a sa mutum, wai kafin a haƙa kabari a sata ta sauke ƙur'ani sau 6,000 da wani abu. Eh, yanzu dan Allah a ce maka daga ɗan interval ɗin da za a haƙa kabari a saka mamaci a ciki, a ce maka wani ya sauke ƙur'ani sama da sau 6,000, kuma ka zauna kana saurare. Eh, sannan ya ba da labarin wani wali shi ma wai asali bai iya karatun ƙur'ani ba, daga Fatiha sai Falaki da Nasu su kaɗai iya. Wai da wani ya mai gori da daddare kafin gari ya waye ya haddace ƙur'ani. Ba wai ya iya karatun ƙur'anin ba fa, Fatiha kawai da ya iya sai Falaki da Nasu, amma da aka mai gori a daren kafin asuba ya haddace ƙur'anin. Eh, kuma wali ne. Sannan wai shi ya zo nan Kano, shi ya ga ƙur'anin da hannun shi. Akwai wanda ya wai wallahi har ƙur'anin an bashi ya karanta. Wai akwai wanda ya rubuta ƙur'ani a cikin minti 3. Minti 3 fa. Yanzu dan Allah wannan sai an faɗa maka an ce masu wa'annan maganganun maƙaryata ne. To ana wannan sai ga shi wani ma ina ganin sa da girmansa da mutuncinsa da komai, sai yana ba da labari wai wani wali shi ma a nan Kano wai ya taɓa rubuta ƙur'ani a cikin minti 1 ba.
Ƙur'ani fa jama'a, izo 60, sura 114, aya sama da 6,000, a ce maka wai an rubuta shi a minti nawa? Cikin saƙon 60. Kuma in mai wannan magana in kai sai ce maka wai Allah yana da iko akan komai, amma in ka ce mai yanzu ka yadda Allah na da iko akan komai, zan iya fin shehin ka daraja? Zai ce maka a'a, ba zai yi ba. Akan kafi shehinsa daraja da matsayi nan bai yadda Allah na da iko ba, daga kan shehinsa an yi mai. Amma yana iya ɗauko wasu ababe daban-daban ya zai ta ba da misalan banza a kansu. To ba hauka ba ne. Shi yasa kaji ya ce ai sun kira shi sun mai magana, sun ce matsalar shi karatun da ya kamata a ɗaki sai ya zo yana biya sawwaru ni fil haqiqati lam yuru suwa shaksa mahbubin bihi na tamatta'u. Hoto ne ake ɗaukar shi da shi, ya ce wai masu ɗaukar hoton sanda suke ɗaukar shi da an ɗauke shi da kyau da hoton ya ɗauku, wai wallahi daga ƙarshe ana duba ba wanda za a gani a hoton sai manzon Allah. Baitin yana nan. Idan wani yaro ya zo ya karanta wannan baitin ya fassara, yanzu can kwanaki da yaron nan ya zo ya ɗauko maganan cewa in dai ba ka son shi Ibrahim, kakka kuskura ka mutu, in kuma ka mutu kakka yi mai kakka tashi. Aka zo ana cewa hauka ne, kuma da ya tashi baiti ya dacewa gashi nan cikin Nurul Haƙi ya faɗa, ya ce tarani muridan la tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'a. Za a gan shi gobe alkiyama, kowa shi yake da buƙata a gurin shi, shi bai da buƙata a gurin kowa. Wa innani ni Shehu Ibrahim liyal mulku, ni nake da mulkin me za a yi a filin alkiyama, wat tasrifa da kuma sarrafa abin da zai faru a alkiyama. Duka wannan fa yana nan fa. To yanzu dan Allah ya za a yi? To ta irin wannan hanyar ne bayan da suka kirkiri nasaba, wai annabi ya faɗa wa Shehu Tijjani baki da baki, ice anta waladi haq, wanda zai fita da na ciki mu ce ƙarya kake, ba za ka fita da shi ba. Yawwa, shikenan kawai, ka gani? Eh, da ka duk masu zagi ku rabu da su, iya abin da mutum yake da shi wanda zai zagi kenan. Fi ala annahu at-Tijani kana ya'taqidu bi aqidati Ibn Arabi, ya kasance yana kudirce aqida Ibn Arabi, ita ce aqidatu wahdatul wujud, aqida cewa komai Allah ne, aqidatul kufri, aqida ta kafirci, wal ilhadi waz zandaqati, wallahu hasibu wa kafa billahi hasiba. Dama Allah ya isa ya zama mai hisabi. Wa min hadhihi al aqaid al kufriyya ma warada fi qawlihi, cikin abin da ya zo na magana sa cewa inna ma martabatu siddiqina, martaba ta siddiqai, alkaunu indahum mu'taqadun faqat, ita duniya gabaki ɗayanta ƙudircewa ake kawai. Wa zahirul mahadu, abin da yake tsantsa, inna ma huwa wujudul haqqi, shine samuwar Allah wahdahu shi kadai, fi kulli shay'in, cikin kowane irin abu. Wannan yana cikin Aljami'u lidurar ulumil fa'ida, wato min bahari ko min Biharil Qutb al Maktum, a juz'i na 2, shafi na 606. Wa min aqaidihim al-kufriyya yaqulu Muhammad al-Murshi wa ajaba at-Tijani an hatain al-baitayn wa huma, ya ba da amsa akan wa'annan baitukan guda biyu: ya sirri ya jahari wa ba'adi wa jumlati wa ya kullu ajza'i wa maknunu khufyati wa ya aina bahjati wa anwara muhjati wa barda fuadi mun alayya bi ru'yati. An gane? A ya sirri, ya sirri na, ya jahari, ya bayyane na, wa ba'di, ya sashi na, wa jumlati, ya gaba ɗaya na, wa ya kullu ajza'i, ya dukkan ɓangarona, wa maknunu khufiyati, da kuma abin da yake ya ɓoye na. Asalin al-maknun ismu maf'ul ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wa rabbuka ya alamu ma tukinnu suduruhum wa ma tu'linu. Allah ya san abin da zukatan mutane suke ɓoyewa da abin da suke bayyana. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Wa ya aina bahjati, ya idan nan na banƙayena, wa anwaru muhjati, da kuma hasken nan na zuciyata, wa bar da fu'adi, da sanyin nan na zuciyata, umnun alayya bi ru'yati, da aka kai baiwa gare ni da kuma ainihin wato ganina.
Qala Tijjani, sai ce ilam annahu arada bi qawlihi aya sirri ya jahari, yana nufin ya ɓoye sirri na ya bayyane. Anna Allah subhanahu wa ta'ala sara, Allah ya yi tafiya fi jami'a ahwalihi, a cikin dukkan halayensa. Fala aqala lahu wala hamma wala hissa wala kaifiya wala sura. Da ka bashi da hankali, bashi da wani damuwa, bai jin mai ɗin komai, ba kuma kaifiya, ba sura. Wala aina, babu aina, wala wajaha, babu fuska, wala kalama, wala tasarrufa fi shay'in illa Allah, illa Allah ta'ala. Babu tasarrufi cikin komai in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shine ma'anan aya sirri wa ya jahari. Yaqulu ash-shaykh Maulana Abdussalam fi salatihi, a shaykh maulansu yana faɗa a cikin sallarsa, yana cewa agriqni fi aini baharil wahdati hatta la ara wala asma wala ajidu wala uhissu illa biha. Da haka yana cewa agriqni, ka nitsar da ni, fi aini bahar alwahdati, a cikin tekun nan na wato wahadatul wujudi, hatta la ara, ta yadda ba zan ga kowa ba, wala asma'u, bana jin kowa, wala ajidu, bana ji, bana saurara, bana ji, wala uhissu, bana jin motsin komai, illa biha, sai da ita. Fa hada ma'ana aya sirri wa ya jahari. Yaqulu ba'd ash-shu'ara fi hadha al-ma'ana al-istighraq, sashin wasu mawaƙansu suna faɗa da ma'anan shine gamewa. Tallahi ma tala'a shamsun wala garabat illa wa anta muna qalbi waswasi, wala tanaffastu masruran wa mukta'iban illa wa dhikruka maqrunun bi anfasi, wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa anta hadithi bayna jullasi, wala tanawaltu shurba al-ma'i min atashin illa ra'aytu khayalan minka fil ka'si. Sai ce fa hadha yusharu bihi ila al-istighraq fi Allah ta'ala. Tallahi, ina rantsuwa da Allah, ma tsala ash-shamsu, rana bata taba bullowa ba daga gabas ko wala garabat, ko ta yamma ta je ta faɗi, tunda mashirik shine inda take bullowa, magrib kuma inda take zuwa ta yi ta faɗi. Yana daga cikin wato ismul zaman ko ismul makan wanda suka fita daga ƙa'ida a larabci, an gane? Domin mashirik ake cewa, ba a cewa masharak. Walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. To rana tana da inda take bullowa, shine mashriq, sannan tana da inda take zuwa ta faɗi, shine me? Maghrib. Da haka in kana karatun Qur'ani wani lokaci sai kaga an ce rabbul mashriqi wa rabbul maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Yanzu in an ce gabas, ai kowa ya sani yanzu nan gabas ne ko? Sai kuma yamma, kowa ya san nan yamma ne ko? To rabbul mashariqaini fa wa rabbul magharibaini, ina ne gabas biyu, ina ne yamma biyu kuma? To fala uqsimu bi rabbil mashariqi, gabas da yawa, magharibi da kuma yamma da yawa, ina ne? Saboda inda rana take bullowa da safe ba guri ɗaya ba ne, shi yasa aka ce mashari. Inda take zuwa ta faɗi da yamma ba guri ɗaya ba ne, shi yasa aka ce magari. Shi yasa Allah ya ce inna laqadiruna, wallahi muna da iko akan kowane irin abu, an gane? To shine ice tallahi ma tsala ash-shamsun wala garabat, rana bata taba fitowa daga gabas ba ko ta je ta faɗi da yamma, illa wa anta muna qalbi, face kai ne gurin zuciyata, wa waswasi, kuma kai ne waswasina. Wala tanaffastu, ban taɓa numfashin da ya ƙunshi masruran, farin ciki ba, wa mukta'iban, ko bakin ciki, illa wa dhikruka maqrunun, face ambatanka an gwama shi, bi anfasi, da numfashin da nake. Wala jalastu ila qaumin, ban taɓa zama da wasu mutane ba, wa hadithuhum, ina fira da su, illa wa anta hadisi, face kai ne abin fira na, baina jullasi, tsakanin waɗanda na zauna da su. Wala tanawaltu shurbal ma'i, ban taɓa ɗaukar ruwa zan sha ba, min atashin, saboda tsananin kishi, illa ra'aitu khayalan, face sai na ga sura, minka, Daga gare ka filkasa a cikin kofin da zan yi mai zan ɗauka in sha. To shine sai malam ya ce fa hada yusharu, wannan ana nuni bihi da shi ila listigraqi fillahi ta'ala, ta mutum ya nutse cikin Allah gaba ɗaya. Wa huwa ma'ana qawlihi ya sirri ya jahari wa ba'di wa jumlati, ya'ani fama fiya ghayruka, babu wani abu a cikina wanda ba kai ma. Fa anta ba'adi, kai ne sashi na, wa jumlati, kai ne gaba ɗaya na. Wa ya kulla ajza'i fama ana ghayruka wala anta ghairi, ya dukkan sasannina, fama ana ghairuka, ni ba waninka ba ne, wala anta ghairi, kai ba wani na ba ne. Wa qawluhu wa maknunu khufiyati ma ukinnuhu wa ukfihi, abin da nake sitirta shi in ɓoye, min jami'il khafaya, anta huwa zaka, kai ne dai wannan abu. Wannan maganan yana cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur Rima, nuskatul maktabati ash-sha'biyya, al-bab al-khamis fi dhikri ajwabatihi, الفصل الثالث في إشارته الألوية، الجزء نبيو، شافي ندري دا 48 da 140 da nawa da tara. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur Rima, ishraf maktabatul buhus wad dirasat, a juz'i na biyu, shafi na 140 da 84, da Jawahirul Ma'ani ta haqiqul Imam a Sheikh At-Tijani Ali Sisi, a juz'i na biyu, shafi na 226 da shafi na 227, bi ziyadati hin ko bi ziyadati hin. Wal Jami'u lidurar al-ulum al-fa'ida min Bihar al-Kutub al-Maktum, juz'i na 1, shafi na 209 da shafi na 210. Yanzu ku duba ku ga wata ɗariƙa da ake magana kwanan nan a can Senegal ɗin, sunanta ko Muridiya ko ɗariƙar Muridiya. Muridiya kuma abin da aka ce fa, tattalin arzikin ƙasar na harkar noma kaso 70% yana hannunsu. Wannan ni makare na ji yana bayani da bakinsa, amma ka je ka duba ka gani yadda aka mayar da su kamar mahaukata. Ta yaya za a ce wannan abin waye dace ma da addinin Annabi? Ka gani? To ita wannan ɗariƙa ta Muridiya, za mu samu lokaci za mu kawo cikakken bayani a kanta. Kuma tare da haka za a ce maka duka hanya Allah ce. Eh, ka gani? Tare da shi fa in ya tsannan Tijjaniya fa ba ita fa ta yi dominating in Senegal ba. Ita wannan Muridiyar fa ita ce fa ta yi dominating ɗin wa? Ka gani? To wa mimma warada fil Jami'i wa nassuhu: araka tarani bihaythu la tarani, araka tarani bihaythu la tarani, wa min al ajibi an tarani fala tarani. An gane? Shine araka, ina ganin ka, tarani, kana gani na, bihaythu la tarani, ta inda baka gani na. Wa min al ajaibi, daga cikin abin da yake da ban mamaki, an tarani, ka ganni, fala tarani, kuma za ka ganni ba. Qala Tijjani, sai Shehu Tijjani ifada ya ce fi ma'anahu alkaunu kulluhu wujudun, ita duniya ga baki ɗayanta samammiya ce, min haithu, ta yadda anna haqiqatahu, haƙiƙaninsa shine wujudul haqqi, samuwar Allah subhanahu wata'ala shine sifatan wadan sifa, wasman, da suna, la zatan, ba zati ba. Wal kaunu kulluhu adamun min haythu suratul ghairiyya fihi. Haka zaka yi ta jin wa'annan islahatin kana akwai algairu, akwai algairiya, da makamantan wannan. Da haka kaunu dukkanta adam ne min haisu suratul ghairiyya, ta fuskar sura. Alghairu mun san shine a in ana magana aka ce gairu shine sai dai ku an fahimta yi. To alghairiyya fihi fa innahu la wujuda lahu min hadhihi alhaysiyya. Alhaisu kuma shine da ma'anan mai haisiya, haisu haisiya. Yashhadu lidhalika qawluhu ta'ala, wannan yana zama hujja da faɗin Allah, wa barazu lillahi alwahid alqahar.
Za su bayyana ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake makaɗaici. An gane? Wanda kuma kaga ai a can ana maganan alkiyama ne. Lokacin da Allah ya gama lallashin annabi da yadda ake kulla ma addinin musulunci ma kirshi, sai ya ce masa to fala ta hasabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula. Kakka taba tsammanin alƙawarin da Allah ya wa annabawa zai saba. Inna Allah azizun zuntiqa. Allah ma abucin ɗaukar fansa ne da azaba. Sai ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was samawat. Ranar da za a canja sama ba wannan sama ba, a canza ƙasa ba wannan ba. Sai ya ce wa barazu lillahi wahid al-qahar. To lokacin ne mutane za su bayyana ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake makaɗaici marin jayi. Ko kuwa? Wa barazu lillahi al-wahid al-qahar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar. Zaka ga mujrimai a ranar suna daure cikin sasari. Sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Allah sai ya ce liyajzi Allah kullu nafsin ma kasabat inna Allah sari'ul hisab. Da aka gama sai aka ce hada balagul linnasi. Wannan sako ne a isar wa mutane, waliyunzaru bi, dan ai musu gargaɗi da kashidi, wal ya'lamu annama huwa ilahun wahid wal yadhakkara ulul albab. Wannan ilahun wahid din, duk abin da ake ganin ya ɓoyu to zai bayyana ga mutane. Allah za a fito da shi ƙarara. Sai ce fa inna ainal ahadiyya, ita al ainu ta al ahadiyya fihi fadat bil qahr al mahiqi, wato ta kwarara da rinjayen nan. Irin wannan zaka ji suna maganan shafewa da dandakewa ko li jami'u suwar al aghyari, da dukkan surori na al ghairu da al ghairiyya, shine al aghyar jam'in sa. Falam yabqa illa kaunuhu wahidan. To yanzu ba abin da zai saura sai kasancewar Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai. La musharakata fihi lil wujudi, babu musharaka a cikin sa, a cikin abin da yake samamme. Innamal kaunu khayalu, ita duniyar nan khayal ce. Huwa haqqun fil haqiqa, shine gaskiya a haqiqa. Kullu man ya'lamu hada, to duk wanda isan wannan hada asrarar tariqa, ya tattaro asire nawa na ɗariƙa in ne ka san wannan. Wannan yana cikin aljami'ul durar ulumul fa'ida min bihar al-qutb al-maktum a mujalladi na 1 shafi na 277. A nan wannan magana take, a nan wannan karatu yake, ko kuwa? A nemi karatun a gurin, karatun yana wannan guri. Yawa malam Sha'ibu ya ce a nemi karatun a gurin, lallai a nemi karatun nan a gurin, a nan karatun yake. Ka gani? To Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Al-fasl ath-thani lam yabqa fi shuhud al-abd illa ahadun fi ahadin bi salbi at-ta'addud. Babu abin da yi saura a cikin ash-shuhud. Ash-shuhud asali shine halatto da abu. Shi yasa Allah ya rantsuwa ice wa shahidin wa mashhud. Allah ya rantsi da wanda zai ba da shaida da wanda za a ba da shaidar a kansa. Da haka can da ya gama, shi yasa ya ce inna fi zalika ko la'ayatan liman khafa azab al-akhirah. Sai ce zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud. Ita ce ranar da za a halattu. Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Ba komai yasa muke jinkirta shi ba sai zuwa ga wani lokaci wanda yake ainihin wato sananne. To amma a nan gurin wani lokaci suna nufin shuhud da ma'anan halattowar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha ma ja'a fi qawlihi at-Tijani wa fi hadha al-amr idha nazara fi zatihi. A cikin wannan al'amari idan mutum ya dubi zuwa ga zatin Allah ko zatinsa, lam yara illa ahadan, ba za ka ga kowa ba sai ɗaya. La yaqbalu at-ta'addud wala al-ghairiyya, ba zai karɓi adadi ba ko wani. Kai kankin kanka in ka dubi kanka, shin kai wani ne da wani ko a'a kai din kai ne? Ko kai kaɗai ana iya lissafa ka a ce kuma ku kaza? Kaga ba zai yi ba ko? Sai ce wa idza nazara fillahi, idan kai dubi zuwa ga Allah, lam yara illa nafsahu, ba za ka ga kowa ba sai wa? Sai kansa. Wa idza nazara ila kulli shay'in lam yara illa ma nazara fillahi wa fi nafsihi. Daka idan kai dubi zuwa ga kowane irin abu, Ba za ka ga komai sai abin da kai dubi zuwa ga Allah da kuma kankin kanka. Wa hadha huwa al-mu'abbaru anhu, wannan shine kalmar da suke faɗa bil jam'il kulli wal ittihad al haqqi wal mahwi al muhaqqaqi. In ka ji sun faɗi wannan, shine abin da suke kira da al jam'ul kulli ko al ittihad al haqq ko al mahwi al muhaqqaq, shafiwa da kuma dandakewa. Wa dhalika kulluhu bi sababi zuhuri dhalika sirr, wannan saboda bayyanan wannan sirrin, wan nuri fihi, da kuma haske a cikin sa. Yugadda alaihi ma kana yajiduhu, ana rufe shi abin da mutum ya kasance yana ji qabla min qablu ko yajiduhu qablu min wujudihi wa da'irati hissihi, wato kafin samuwarsa da kuma da'ira ta ainihin wato jin motsinsa. Da haka wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur Rimaniska naktamatu albab al-khamis fi dhikr ajubati al-fasl al-thalith fi isharatihi al-alawiyya, juz'i na 2, shafi na 81 da shafi na 80. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur Rima ishrafu maktabatil buhus wa dirasati, juz'i na 2, shafi na 155. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na 2, shafi na 141 da 142. Al-Jami' ulum al-fa'ida min Bihar al-Qutb wal lafz lahu, ko mujalladi na 2, shafi na 170, 774. Warada fi tanbihi ulil alba, amma ya halatta kana ita warada fi tanbihi ulil alba, an gane? Sai ya zamanto yanzu nan alal hikaya ne, tunda asalin wancan littafin sunansa Tambihu mai ulil alba. To ita wannan fiɗin kakkace dole abin da ya biyo baya sai ka masa mai jarra. Kana iya cewa warada fi at-tanbihu ulil alba, sai ya zamanto yanzu sunan littafin ne yanzu nan alal hikaya ne, kana hikaituwa ne. Amma wanda bai san ka'idar larabci ba, in ka faɗa ka ce warada fi tanbihu, sai ce ka gani jahilci, ta yaya za a kawo fi harfi jarrin kuma a zo a yi mai a yi kasara a ciki? Ba a yi. To ana yi in ya danganci. Shi yasa yana daga cikin ma'anar da larabci yake da shi. Kullum ina faɗa wa ɗalibai, ina cewa su daina saurin yin gyara a harkar larabci, an gane? Saboda kafin ka ce na yi kuskure, sai ka gane me nake so in faɗa, sannan za ka gane na yi kuskure. Saboda haka larabci da Allah ya saukar da addini da shi yana da faɗin da ya bambanta da kowane irin yare, an gane? So wani lokaci idan za ka yi magana da shi, ya danganci kafin ka gane na yi kuskure sanda kake saurare na, me manufar da ta sani na faɗi kaza, me nake so in ce. Sai sanda ka gane manufar da ta sa na faɗi kaza, sannan za ka gane na yi kuskure. Amma ba ka gane ba, to ba ka saurin daga ka ji abu kawai ka ce an yi me, an yi kuskure. Ba a yin haka. Wannan shine abin da wasu ɗalibai suke saurin yin gaggawa. Ko yanzu wanda da ya fara karatu a mustawa ta farko ya san an tana nasaba ga fi'ilin mudari, haka ne? To idan ka ji yanzu na ce maka uridu an azhabu, to ba za ka zo ka ce na yi kuskure ba, saboda kai ka san cewa an tana nasaba ga fi'ilin mudari. Sai ka gane manufata da nake magana, me nake so in ce. Eh, wataƙila kai ka ɗauka an ɗin harfin nasbin ne ga fi'ilin mudari. To ni kuma sanda nake magana ba ina nufin an ta nasaba ga fi'ili mudari ba ce. Manufata ita ce ina nufin an ce al-mukhaffafa min as-saqila wasu muhadamiru sha'ana mahzufun. Da ka takadirin magana ta udiru annahu azhabu, ina nufin lalle yadda al'amarin yake fa zan tafi. To in ka ɗauka cewa an ɗin nasaba take ga fi'ilin mudari, kawai daga ji kace na kuskure, kai ne da baka fahimci me nake so in ce baka ɗauka na kuskure, amma asalin ni ban yi kuskure ba. Allah ya sa an gane, Allah ya sa mu dace. To yanzu za mu ji wa mimma warada fi Jawahiril Ma'ani wal Jami'i, cikin abin da izo cikin Jawahirul Ma'ani, tunda shi ma Jawahirul Ma'anin bugu bugu ne ko an yi masa bige-bige daban-daban.
Kwanan nan ma na binciko wata nuska ta Jawahirul Ma'anin. Ita wannan nuskar da na samu, na tabbatar ba kowa yake da irinta ba, ta Jawahirul Ma'anin. Wadda ka Jawahirul Ma'anin ma ba ma kala ɗaya nake da shi ba. In na ga wannan kalar in siya, in na ga wannan kalar in siya, in na ga wannan kalar in siya. Shi yasa wasu in sun zo labarari na, in suka ga littattafan shi mutanen nan, wani sai ya ta mamaki: "A alga ta malamai, dama kuna karanta littattafan nan." Nace, to ya za a yi? Ai dole ne sai an yi, sai an karanta. An ba karanta ba, ya za a yi a sani? Ai ba za a sani ba. Sannan kuma duk wanda ya ji kuskure, in yi mana gyara, mun fahimci Allah yake nufi, za mu karɓa. Ba abin da ya dame mu da ka ce an yi kuskure, kai ta shafa, mu ba ta shafe mu. Dan dama ba ce muka ba za mu yi kuskure ba. Ko kuwa ko shekaran jiya a karatun mu na ashirin, ba ɗalibi na ba ne ya je ina jan Qur'ani ba daidai ba, ya gyara daga can wani guri. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, ya ce malam ka karanta hasu uku wa taqallubaka fi sajidin, kuma na zo na ce ba daidai ba ne, kuma na gyara, to sai me? Eh, shikenan sai aka ƙwace karatun da ke guri na. Eh, Allah ya sa mu dace. Saboda haka a nan za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.